Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tunin ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. An kama wani limamin coci yana lalata da wata matar malamin coci. Duba abin da ya faru. Mujami'an Najeriya wadda aka fi sani da Anglican Church ta dakatar da wani babban limamin ta na Ekiti na Yamma mai suna Rufus Adejoku sakamakon aikata zina. A wata takardar dakatarwa da ta fito daga hannun shugaban cocin Anglican na Najeriya, Most Reverend Henry Nadufo, ta ce an dakatar da Ajebo ne sakamakon kama shi da aka yana aikata zina tare da matar wani limamin titin da ke aikin ƙarƙashinsa. Ɗan shekara 57, Mr. Edebofo ya tabbatar cewa yana harka da matar, sakamakon haka aka dakatar da shi har na tsawon shekara ɗaya. Wannan abu da ya aikata ya zama abun kunya ne ga sauran wanda suka san shi sannan suka yi rayuwa da shi a tsawon lokaci, domin kowa yana masa ganin mutumin kirki ne wanda ba su taɓa tunanin zai iya aikata wannan abu ba a matsayinsa na babban malami na coci, amma sai gashi an kama shi yana aikata zina da ɗaya daga cikin matan ma'aikatansa. Majiyarmu ta yi ƙoƙarin ji ta wannan ta bakin matar wanda aka kama ta da ita da Ajebo akan wannan aikata zina da take yi, amma abu ya sutura domin kuwa ta ƙi ta yi magana da wakilanmu. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.